Tabaraka wa ta'ala bauta a ciki. Amma duka Allah ya ce ya fifita ɗan adam akan dukkan halittu gaba ɗaya. To da ya fifita ɗan adam ba ya bar shi haka kawai ba ne, sai ya turo masa da manzo, ya turo masa da ɗan aike, wanda idan ya bi wannan ɗan aike to zai kuɓuta, zai tsira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kullukum yadkhuluna aljannata illa man aba, dukkanku za ku shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Qila wa man ya'ba ya rasulullah, aka ce to waye zai ƙi shiga aljanna ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Annabi ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya mun da'a zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba min to ai yaƙi shine ba zai shiga aljanna ba. A nan abin da ake nufi, da Allah ya turo mana annabi sai ya wajabta mana mu bi shi, ya wajabta mana mu yi masa da'a, ya wajabta mana mu yi riƙo da abin da ya zo da shi, shine tsiranmu, shine kubutarmu. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Idan kun yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ku samu shiriya, kuma Allah bai ɗora annabi komai ba face ya yi wa'azi, ya isar da saƙo bayyanannen isarwa. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai dace ba, bai kamata ba ga mumini namiji, ga mumina mace, idan Allah da annabin Allah suka yanke hukunci akan wani abu, ya zama mutum yana da wani choice, yana da wani zaɓi, yana da wani ra'ayi, yana da wani abin da yake ganin shi wannan shi yake so ya bi, saɓanin abin da Allah ya ce, saɓanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce. Don haka babban abin da zai kuɓutar da mu shine mu zama muna da ƙuduri mai kyau, shine aƙida islamiyya, wanda shine maudu'in maganar mu a yau. Duk abin da mutum zai yi da sunan musulunci, matuƙar bai samu ingantacciyar aƙida ba, wallahi wuta zai shiga. Da haka babban abin da ya kamata musulmi mu gyara da mazanmu da matanmu shine mu gyara aƙidar mu, wato ƙudurinmu tsakaninmu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan an ce aƙida, ana nufin al-iltizamu bil usuli wal musallamat wal qat'iyyat fi abwab ad-din kulli. Ka lazimci dukkan abubuwan da shari'a ta zo da su sake ba ƙaidi dangane da abin da ya shafi Allah da imani da Allah da kuma abin da ake miƙa wuya da kuma dukkan qat'iyyat a cikin ƙofofin addini gaba ɗaya. Ka miƙa wuyanka, ka yadda kawai kai bawan Allah ne, duk abin da Allah ya ce ka yi shi za ka yi, kuma duk abin da Allah ya hana ka aikata za ka hannu. Aƙidar musulunci tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, don da aƙida ne ake samun kyakkyawan foundation, kyakkyawan tushe, kuma addinin mutum yana ginuwa ne akan aƙidarsa. Shi yasa za ka ji ana cewa me aƙidar wane? Addininka kansa Allah baya karɓa sai ya zama kana da tacacciya ingantacciyar aƙida irin ta sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ita aƙidar musulunci akwai yanda ake gane ta, kuma akwai yanda ta fifici sauran aƙidu wanda ba na musulunci ba. Akwai alwudu, akwai alkamal, akwai ashumul. A fili take ƙarara. Sannan kuma aƙidar musulunci aƙida ce gamammiyar aƙida, sannan kuma aƙida ce wacce take cikakkiya, babu tawaya a ciki, babu ragowa a ciki, babu naƙasa a ciki. Sannan komai a fili yake dalla dalla, filla filla. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo ya yi bayanin musulunci, babu abin da ya bari a cikin duhu ba a gane ba.
Da haka duk wanda ya zo maka da wani abu da sunan addini ne, ka ga baka gane shi ba, to ka nemi ya yi maka bayani. Don kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya mana bayanin shari'a dalla dalla, filla filla. Duk abin da ka ga yana da wahalar ganewa, to ba aƙida ce ta ƙwarai ba. Duk abin da aka sa maka shi a dunkule a cikin duhu, mai bayanin shi kansa bai gane ba, wanda ake yi wa bayanin shi ma bai gane ba, to ka guji wannan abin, ba koyarwar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa sallama. Sannan aƙidar musulunci ta fito ne daga maɓuɓɓuga mai tsarki, tataccen maɓuɓɓuga daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Aƙida ce da take sifantuwa da albaqa'u wa daimuma. Aƙida ce da take dawwamammiyar aƙida kuma wanzajjiyar aƙida, saɓanin sauran aƙidu waɗanda ba na musulunci ba, su kan nan da nan suke watsewa, ba su da tushe mai kyau, ba sa dawwama, kuma bayaninsu bai fito fili ba kamar yadda aƙidar musulunci ta fito fili. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi rayuwa a garin Makka da ya riko da aƙidarsa, babu irin wahalar da bai sha ba. Sun dake shi, sun zage shi, sun azabtar da shi, sun jefe shi, sun yi ƙoƙarin su kashe shi saboda wannan musuluncin da yau alhamdulillah kake samun sa a masallaci a ƙarƙashin fanka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tallata wa duniya musulunci a lokacin da duniya take ƙin musulunci. Annabi alaihi salatu wassalam ya yaɗa addinin Allah a lokacin da musulmi suke cikin matsi, musulmi suke cikin rauni, musulmi suke cikin firgici, suke cikin tsoro. Wanda Allah yana cewa wallahi law wada'u shamsa fi yamini wal qamar fi shimali ala an atruka ma ji'tu bihi lan atrukahu hatta yadhharahu Allah aw ahlika dunahu. Yace wallahi da Qurayshawa za su ɗauko rana ga baki ɗayanta su ɗora ta a damana, su ɗauko wata su ɗora a hagun ɗina, cewa sai na bar wannan addinin. Ya ce wallahi ba zan bar wannan musuluncin ba, wallahi ba zan rabu da wannan aƙidar ba, sai dai in a halakar da ni. To daman malamai suka ce ita aƙida ai ba a iya rabuwa da ita, abu ne da mutum ya yi ƙuduri a cikin zuciyarsa, ko halakar da shi za ka yi ko kashe shi za ka yi, baya iya rabuwa da aƙidarsa. An gaya mana irin gwagwarmaya da aka sha a wannan gari na Kwatano da ƙauyuka da sauran jihohi da garuruka a nan ƙasar Benin, irin yadda aka sha wahala wajen yaɗa sunna da wajen yaɗa aƙidar musulunci. Babu abin da ba a yi ba, wasu ma an yi da'awar za a halakar da su, wasu an yi da'awar za a kashe su, an ce addinin ƙarya ne, an ce a'a neman mutane ake, an ce kaza, an ce kaza. An yi lokacin da wannan aƙidar mutum bai isa ya bayyana ta a fili ba, yana yin ta a ɓoye. An yi lokacin da mutum uku, huɗu, biyar ne a wuri ko a unguwa, haka aka yi ta haƙuri. To daman ita aƙidar musulunci ba ta yaɗuwa a haka salin alin, na farkonta sai sun sha wahala. Musuluncin nan da kuke gani, waɗanda suka zo a farko su suka tari wahala, aka kashe na kashewa, aka ƙona na ƙonawa, aka halakar da na halakarwa. Yau gashi yau Allah ya kama na wannan musulunci, kuma mun same shi cikin taimakon Allah, duk da mu ma muna shan irin tamu wahalar wajen yaɗa wannan addini. Babu shakka cewa wanda duk ya riƙe aƙida ta musulunci to zai samu nasara a rayuwarsa, kuma zai samu rayuwa ingantacciya. Ita kalmar aƙida an ciro ta ne daga al'aqdu, daga al'aqdu. Al'aqdu a larabci ana nufin ashaddu war-rabt. Ashaddu ɗaure abu, war-rabt da ɗaure shi, da al-ihkamu bi quwwa, a naɗe abu a ɗaure shi da ƙarfi. Kama ana nufin ka ƙudirce aƙidar musulunci a cikin zuciyarka, ka yadda ba wanda za ka bautawa in ba Allah ba, Babu bautar gunki, ba bautar itace, ba bautar rana, ba bautar wata, ba bautar ra'ayi, ba bautar wani abin halitta in ba Allah ba. Ko ana dakawa a turmi, babu gudu, babu ja da baya, ka ƙudurce wannan abun, ka ƙulle shi a cikin zuciyarka. Shi yasa ake cewa kullu amrin dhibalin ana ce da shi aqd. Duk wani abu mai muhimmanci, duk wani abu mai amfani ana ce da shi ƙulli, ana ce da shi aƙida. Shi yasa hatta ɗaura aure, kaga ana ɗaura aure ne don kada a rabu. Shi yasa sai aka ce aqdun nikahi, aka aro kalmar ɗaura aure daga aƙida. Aƙida ƙuduri, ƙulla abu a cikin zuciya, ba gudu babu ja da baya, kana kan fahimtarka na Alƙur'ani da sunan manzo Allah. To aure ma idan za a ɗaura shi sai aka yi masa irin wannan ƙullin, shine ake cewa aqdun nikahi. Kasuwanci, saye da sayarwa, ka sayi mota ko ka sayi gida ko ka sayi kaza, sai ake cewa aqdul bai'i, ƙulla cinikayya, dan ya zama ya riƙu ya ƙullu. Wanda ya sayar maka mota ka saya, kun yi aqdu, bai isa ba nan da shekara 1000 ya dawo ya ce a'a motarsa ce, saboda an yi aqdul bai'i. Wanda ya sayar maka fili ko gida, ya riga ya sayar maka, an ƙulla, kamar yadda ka ƙudurce aƙidarka ba za ka rabu da ita ba. To haka kuma wannan ƙullin kasuwanci da kuka yi ko ɗaurin aure da aka yi, an ƙulla shi da ƙarfi, shine wato al-ihkam ɗin da ake faɗa. Duka wannan ina muku magana ne akan ma'anarsa a lugha a ta Larabci. Ita aƙida a istilahin malamai a shari'a ana nufin al-yaqinu. Aƙida tana zuwa da ma'anar yaqin, tana zuwa da ma'anar at-taslim. Aƙida tana zuwa da ma'anar al-imanul jazimu billahi azza wajal, miƙa wuya da kaɗaita Allah da yadda da shi shi kaɗai, ka yi imani da Allah shi shi kaɗai, sake ba ƙaidi, ba wani ubangiji da ka yadda da shi in ba Allah ba. Sannan tauhidi, ka tsaya da tauhidi da kaɗaita Allah da bauta. Baka bautan itace, baka bautan rana, baka bautan wata. La tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. To dole ne sai an samu tauhidi, sai an samu da'a. Duk yana cikin ma'anar aqida. At-tauhidu wat-ta'atu wal ibada, da ibada da bauta Allah. Sannan yadda da mala'ikun Allah, yadda da littattafan Allah, yadda da manzannin Allah, yadda da ranar ƙarshe, yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, dukkan usulul iman, arkanul islam, duk ka haɗiye su, ka yi imani, ka yadda da su, ka yi riƙo da su. Wannan shine aƙida. Ita aƙidar musulunci ita ce al'ususul lati yaqumu alaiha ad-din, tushe, foundation wanda addinin musulunci gaba ɗaya a kansa yake tsayawa. Kenan idan baka da aƙida, baka da musulunci. Shi yasa zaka ji ana cewa ai wani ai bai da aƙida. Idan an ce baka da aƙida, kenan baka da musulunci, shari'ar bata zauna maka ba. So yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci ya ku al'ummar musulmi, babban abin da mutum zai fara yi, mazanku da matanku, ku samu ilimi na aƙida, ilimi na tauhidi, ilimi na ƙuduri, ilimi na yadda da Allah. Kuma dole ne kowane musulmi ya koyi wannan karatu don ya zama ya gaskata abin da annabawa da manzannin Allah suka zo da shi, mu'minan bihi imanan kamila, ya yi imani da abin da aka zo da shi imani cikakke, kuma ya zama yana bin annabawa, yana bin manzanni, yana bin manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yana bin su taku bayan taku. Fa bi hudahu muqtadi. Babu shakka cewa aqidar da tafi kowace ita ce aqida ta tauhidi, aqidar ahlus sunna wal jama'a, aqidar ahlul hadisi, wanda aka ciro ta ma'khudatun min alwahyaini, an ciro ta daga alqur'ani, min kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da littafin Allah Da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka bayan mutum ya samu tauhidi, to sai ya zama yana da ƙuduri da aƙida irin ta Ahlus sunna. Kar ka zama ɗan bid'a, kar ka zama mushriki, kar ka zama khurafi, kar ka zama mufsidi, mulhidi, maɓarnaci. Kar ka zama wannan. Ka zama kana da aƙida ingantacciya, aƙidar alkitabu was sunna, aƙidar littafi, riko da littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Su Ahlus sunna su ne kul man kana ala ma kana alaihi nabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya rayu akan abin da manzon Allah ya rayu da shi da sahabbansa da tabi'ai da wanda suka bi su da kyautatawa, a'immatul huda kenan, har zuwa ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya kasance ala sunna, wanda ya rayu akan sunna, wanda ya rayu akan aqidar sahabbai, aqidar tabi'ai, aqidar tabi'i tabi'ina, wannan shine Ahlus sunna. Idan an ce ka zama Ahlus sunna, ana nufin kai riko da aqida irin ta su Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu, ta su Jabir dan Abdullahi, ta tabi'ai da tabi'i tabi'ina da sauransu. An ce da Ahlus sunna Ahlus sunna ne listimsakihim bi sunnati nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda duk inda Ahlus sunna yake jama'a, ba wai suna ba ne ba, ba wai ƙungiya ce kawai ba, a'a, a gani a ido, a gani a aikace, mutum ya yi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga suturarka, daga sifarka, daga kasuwancinka, daga mu'amalarka, daga auratayyanka, daga ibadarka, a rinka ganin cewa annabi kake bi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kake yi wa da'a a cikin dukkan abin da ka ƙudiri na wannan aƙida. Ka nisanci ahlul ahwa'i wal iftira. Ahlus sunna yana nisantan yan bid'a. Ahlus sunna yana nisantan waɗanda suka zo da rarrabuwar kai. Shi yasa manzo Allah ce fa alaikum bi sunnati, na hore ku ku riko da sunnata, hanyata, aqidata, shari'ata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da kuma hanyar halifofi shiryayyu masu shiryarwa. So da manzo Allah yake cewa ku yi riko da sunna, ana nufin ku yi riko da wasiyarsa, ku yi riko da abin da ya zo muku da shi na shari'a, ku yi riko da hanyar da almajiransa sahabbansa suka zo muku da shi. Duk abin da aka ce sahabi ya aikata, yi ƙoƙari ka aikata. Duk abin da aka ce sahabin annabi ya hana, yi ƙoƙari ka hana da shi. Duk abin da kika ji an ce Aisha ta yi, yi ƙoƙari ki aikata. Duk abin da kika ji an ce Nana Hafsa ta yi, yi ƙoƙari ki aikata. Sani tarihin matan annabi sallallahu alaihi wasallama, sani tarihin 'ya'yan annabi sallallahu alaihi wasallama, dan da addininsu da irin yadda suka bauta Allah shi za mu ƙofa mu bauta Allah tabaraka ta'ala. Wannan su ne Ahlus sunna wal jama'a, masu bauta wa Allah a bisa tsarin alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma. A yi wa Allah bauta akan alkur'ani da sunna manzo Allah a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Ana cewa Ahlus sunna wal jama'a, abinda ake nufi da aljama'a saboda suna yi riko ne da jama'a, suna haɗa kansu. Duk inda Ahlus sunna suke ana so su haɗa kansu, su zauna lafiya, su ƙaunaci junansu, kuma su haɗu wajen riko da alƙur'ani. Ahlus sunna ku haɗu wajen riko da sunnan manzon Allah. Ahlus sunna ku haɗu wajen kyautata mu'amala da junanku. Ahlus sunna shi yasa aka ce da ku aljama'a, li'annahum ijtama'u alal haqqi wa ajma'u alayhi, saboda sun haɗu akan gaskiya, sun yi ijma'i akan gaskiya. Wajtama'u alal akhdhi, sun yi ijma'i akan riko da al-usul al-kubra wal ma'ani al-uzma wal musallamat ad-din wa thawabituha. Dukkan wani abu na aƙida, dukkan wani abun da ake iya barin musulunci, to sun nisance shi, sun kama tauhidi, sun watsar da shirka. Yan uwana musulmi, a kalmar Ahlus sunna wal jama'a sifa ne.
Ba wai suna ne ba mutum zai zo ya rataya amma yana ɓarna. Mutum yana da awashi Ahlus sunna ne a baka, amma aikinsa ya saba da abinda Ahlus sunnan farko suka zo da shi, to nan ba Ahlus sunna bane, ko da ya rataya wa kan suna. Shi yasa ba wai suna bane, ba wai ƙungiya ne ba, a'a, dan ka shiga ƙungiyar ko ka rataya wa kanka sunar, matuƙar baka aikata aikin salaf, aikin magabata na ƙwarai a cikin mu'amalolinka ba, to baka zama Ahlus sunna ba. Dan ba za ka zo ka riƙe sunan kai mamaya, kai babakere, ka tare, ka toshe, alhali kuma kana barna, kana aikata bid'a ba. Kaga Ahlus sunna malam babu sunna a gidansa, Ahlus sunna babu sunna a masallacinsa, Ahlus sunna babu sunna a shagonsa, Ahlus sunna babu sunna a gona, Ahlus sunna babu sunna a business ɗinsa, Ahlus sunna za a yi aure babu sunna a cikin auren, Ahlus sunna gidansa ba sunna, matansa ba sunna, ‘ya'yansa ba sunna. Hadi dawa, wannan da'awa ne kawai. Da haka in zaka shekara 1000 kana cewa kai Ahlus sunna ne, amma ba a ga tasirin wannan sunna ɗin a addininka ba, to baka zama Ahlus sunna ba. Da haka shi yasa suka ce ba shi'ar bane, ba hizb bane, ba kaza bane, aiki shine yake tabbatar da mutum ya zama Ahlus sunna. A ko ina za a iya samun Ahlus sunna a duniya, wanda duk ya riko da Alqur'ani, ya riko da hadisin manzon Allah, ya yi aiki sallallahu alaihi wasallam da aikin magabata na ƙwarai, salafus salih, ya zama Ahlus sunna. Amma duk wanda ya liƙa wa kansa sunan kuma amma yana yi wa sunnar kisan mummuke, ka shiga ka mamaye ku ne ku ne, amma kuma kana yaƙar sunnan ma a ciki. Ka ga abu sunna guda ɗaya a gidanka ba za ka iya aikata ta ba. Mutum baya iya raya sunna annabi ƙwaya ɗaya a gidan shi. Iyalinka ba ka iya control ɗinsu. Sunan kawai kana da awar kai sunna ne. ‘Ya'yanka babu alamar sunna a tattare da su. Mu'amalarka babu sunna. A kasuwarka suna ne ga kayan gemu, amma kana gaba wajen cin riba. Idan an zo harka ta zalunci, ta cuta, ta cin kuɗin haram, kana da awan kai Ahlus sunna ne, amma kuma kai ne a gaba, da kai ake cin haram, da kai ake cutar mutane. To ina sunna? Dole sai mun gyara tafiya, dole sai mun gyara da'awa, dole sai mun gyara ayyukanmu, mu aikata abinda wani wanda ba Ahlus sunna ba zai gani yayi koyi da mu. Fa kullun yadda'i wasalan bi Laila wa Laila la taqidu lahu bidhaka. Kowa yana da awar cewa shi na Laila ne, wata yarinya ce kyakkyawa sunanta Laila, kowa sai ce ai shi saurayin Laila ne, duk wanda ya je wallahi ni na Laila ne, amma Laila ba ta tare da kowa a ciki. Babu masifar da ta wuce mutum ya rataya wa kansa wata sifa amma baya aikata wannan sifa. Wallahi malam, ana ba da labari akwai mutanen da suna da'awar sunna, amma wallahi a gaba suke wajen zuwa gidan boka. Ma ba mamaki za gan shi a sahun gaba, ba mamaki harkoki gaba-gaba, amma yana zuwa gidan boka. Bokan da annabi ya ce idan kai imani da abin da boka ya gaya maka, ka kafirce da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ina sunna? Ahlus sunna yana tsafi? A ce mutum Ahlus sunna ne ya yadda da tsafi, ya yadda da bokanci. Kwanan nan wani ya kira ni yana cewa shi sunna ne, asara ta same su ta kuɗi, ta miliyoyin kuɗi, ya buga ya buga, ya yi addu'ar, ya yi addu'ar, abin bai dawo ba. Shine wani ya ce masa to akwai wani malami yana aiki ba, ya ce to ko za mu ɗan gwada mu gani mu ɗan lallaba. Ya ɗebi kansa ya je ya zauna a gabansa ake masa bokanci, a sheƙa ma fitsari a kanka a yi maka tsafi, a kira sunan aljani A zagi Allah, a zagi mala'ikan Allah, a zagi annabawa, a yi shirka, a yi maka da'awar rububiyya, a nemi biya maka buƙatarka, wai saboda kayi asara kana neman a dawo maka da asara. Wani ya zo ya same ni wata rana ya ce, malam, an mun wata muguwar sata ta miliyoyin kuɗi a kasuwa, amma wani malami boka ya zo ya same ni ya ce, to ku dai mun san aƙidar ku, ko ba ku yadda da wannan harkar su kullum da kaza da kaza da kaza ba, amma ni ina da hanyar da za a dawo maka da wannan kuɗin. In ka yadda ka sauka daga kan aƙidar taka, ka zo ka ba da kaza da kaza, mu kuma za mu dawo maka da abu. Ya zo ya same ni ya gaya mun, na kalle shi, na kalle shi, na ce to ka je ka gaya masa shi wannan malamin bokan, wannan kuɗin in miliyan 50 ne, ka je ka ce ka raba ta gida biyu, ya je ya dawo da su, ya ɗauki 25 ya baka 25. Wallahi haka na gaya masa. Ya je ya same shi ya ce, to malam, mun ji labarin kuna aiki kuma ka zo za ka taimaka, babu damuwa, ba sai na baka ko kwabo ba, ba sai mun yi magana ba, na yadda wannan kuɗi in dai ka dawo da su, ka ɗau rabi in ɗau rabi, a rubuta hukuma ta shiga ciki. Cewa a'a, ai shi wannan aiki baya yiwuwa, dole sai an ba da ɗan kafin alƙalami, sai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Suna yaudarar ku, mutum da kuɗinsa ya zama bagidaje, da kuɗinka da dukiyarka da arzikinka ka zama bagidaje, ka zama maloho, ka zama soko, ka ɗauki kuɗinka a je a ci kuɗinka, ba za a yi maka komai ba. Bai da amfani. Da haka aƙida ta Ahlus sunna aƙida ce da take seti guda. Ka yadda da Allah, miƙa wa Allah lamarinka. Na ce masa, idan ka yadda Allah mai yi ne, Allah mai hanawa ne, Allah mai bayarwa ne, idan masifa ta same ka, ka gaya wa Allah, ba wai dan bai sani ba, masifar kaza ta same ka, da haka kana neman taimako a wajensa shi shi kadai. Kai al'akhdhu bil asbab, duk abin da aka ce na kyautatawa, kai sadaka, ka taimaka, ka ciyar da miskinai, ka ba wa gajiyayyu, kai tawassuli da shi, Allah ya yi maka abin da yake damunka. Ina tabbatar maka sai Allah ya karɓi abin da ka roƙe shi. Amma shi lamarin Allah, in ka rasa abu, in ya yadda ma zai dawo maka da shi, ba wai lalle abin da ka rasa wannan shi ne za ka ga ya dawo maka ba, za a canja maka da wani abu, ko kuma wannan ɗin a dawo maka da shi ta wata hanyar da ka ma manta. To amma yau waye yake da kyakkyawan ƙuduri da yadda da Allah da dogaro gare shi akan riko da Allah shi shi kaɗai, ba tare da bin waɗannan bokaye da matsafa ba? Yau malam, idan mai mulki ne bai yadda ya hau mulki ba sai ya bi bokaye, sai ya bi matsafa. Idan ɗan kasuwa ne ya shahara da harkar kasuwanci, kuɗi suna zuwa suna fita, sai a ce masa ai in baka riƙe malaman nan bokayen nan ba, ai za ka talauci. Ka duba fa, in ban da tsabar toshewar basira da rashin aƙida mai inganci, kai da kake da miliyan kaza da gidaje da motoci da yadi-yadi da kadarori da kaza da kaza, sai ka tashi ka tafi gidan wani matsafi, ɗan bid'a, mushriki, ƙazami, talaka, ka je gidansa, gidan kara, gidan ƙasa, yana cikin talauci, rigarka ta fi tasa, bai da motar da kake hawa, baya iya cin abincin da kake ci, kuma wai ka je ka miƙa masa buƙatarka, ka ce wai kaza kake so ya baka, kuma wai ya ce maka su ne suke yin hanyar arziki, wai su suke ba da mulki, wai su suke ba da sarauta. Yaya za a yi kana shugaba, kai ɗin kai ne jagora, kuma ka je gurin wani ƙasƙantacce ƙarami, wai ka je kana neman taimako a wajensa? Yaya za a yi wanda bayi da riga ya baka riga? Yaya za a yi wanda bayi da mulki ya baka mulki? Yaya za a yi wanda bai da dukiya ya baka dukiya?
Ka ga manya-manyan mutane suna fakin da zabga-zabgan motoci a ƙofar gidan boka ko matsafi, gidan kara ne. Amma fa idan sun gama fa sai su tashi kuma su bashi wani taimako, su dan bashi kuɗi kuma har da godiya. To yana bayarwa, shi me yasa bai bawa kansa ba? Idan kura tana maganin zawo, me yasa bata yi wa kanta ba? Me yasa kura take zawayi? Ya za a yi a zo a nemi maganin zawayi a wajen kura? Faqidu shay'i la yu'ti. To wallahi malam, duk waɗanda ake kira ba Allah ɗin nan ba, duk wanda ake neman taimakon su ba Allah ba, a watsar da Allah a je a kama su da sunan shirka da bokanci, ba sa iya bayarwa. Yanzu idan ka zo janibin mata, da yawa yau iyayenmu mata ba su yadda su rayu a gidan miji ba sai sun yi wannan bibiye-bibiyen. Kuma wallahi abin da zai baka tsoro, hatta matan Ahlus sunna, mace za ka ga mijinta Ahlus sunna ne amma a gaba take wajen zuwa gidan boka. Kana nan kana zaune ka tara uban kayan gemu a fuskarka, matarka tana bin gidan boka. Abin da yake faruwa kenan, mu gaya wa kanmu gaskiya. Yaranka a kasuwa suna bin gidan boka saboda ba su yadda da abin da kake kai ba. Wata ɗaliba ta ce wata ran ta je gidan wata malama boka ce, gidan wani boka kai. Tana zuwa sai suka ci karo da malamarta da take musu tafsiri a masallaci. Ta ce malama, ta ce a'a ɗaliba ta ce malama ashe kina zuwa ne? Ta ce muna ɗan zuwa mana mu ɗan dudduba mu ma. Kaga amma Allah ne ya sauke kawai. Shi yasa wallahi wannan harkar da kuke gani, wannan harkar ta ƙudiri, ka yadda Allah ne kaɗai yake bayarwa, ka yadda Allah ne kaɗai yake ɗaukakawa, ka yadda Allah ne kaɗai yake kaza, wallahi malam ba kowa ne yake iya imani da shi ba. Akwai wani abokina da muka tashi da shi, tare muka yi karatu da shi, ma shi ya bi layi na abin nan haka, ɗan kasuwa da harkar siyasa da waye sauransu. Yana neman wani matsayi na siyasa. Shi da kansa yake gaya mu, ya ce malam abin mamaki yau gani ni ɗin nan da muke karatu da kai, sai yau gani gashi a gaban boka. Yana neman wata kujera ce ta siyasa. Abokanan suka ce kai ka rabu da wannan aƙidar taku ta sunna, kuna komai wa ku ba ruwanku da kowa kaza. Ce kai in za ka zo a yi maka aiki, ka zo a yi maka aiki gaji. Wallahi kai ya wasa. Suka kwakure shi, suka kwashe shi. Ya ce malam wallahi sai da suka samu shakka a cikin aƙidata. Kujera yake nema ta mulki ta siyasa iya mutuwa. Haka aka ɗauke shi aka zaunar da shi, aka kai shi gaban boka, yana kallo ya ce yau ni ne fa da nake wa'azi kar a je gurin boka, yau gani a gaban boka. Ya ce bokan nan ya ta kawo mana dokoki, ya ce za ka ci kujera amma sai an rasa rai. Ya ce to, ya ce jariri nake so a kashe min, sabon haihuwa, a kawo min shi. Ya yi tiris. Ya ce za a haɗo da kaza da kaza da kaza. Ya yi shiru. Sai wani abokin sai ya ce malam za a yi. Sai ya taba abokin nasa yana Wala abokin ya ce za a yi. Malam haka bokaye suke, sukan sa a kashe mai rai a kawo musu. Boka sharrinsa a cikin al'umma ya fi sharrin ɗan fashi da makami wallahi. Wallahi. Ko a je a tone kabari a kawo masa. Akwai wani dattijo da yake gaya mun irin wannan harkar tsafe-tsafen. Na yi wani wa'azi, wani karatu ne da na ya zo ya same ni yake gaya mun. Ya ce to ni malam ganau ne ba jiyau ba. Ya ce akwai ɗan uwana da aka yi masa, aka sa aka je aka kawo jariri, ɗa jariri, aka sa shi a turmi, wani boka ya sa shi a turmi, ya raɓaɓɓaka shi, ya dake shi gaba ɗayan da ake daka doya sakwara, haka aka daka, haka abin nan pounded yam, haka aka daka jaririn nan. Aka zuba masa garin magani, aka bashi, aka ce ka je ka ci wannan abun, ka je ka cinye sai ka gama cinye shi da kaza da kaza, kuma abin da kake nema za yi. Kuma haka aka yi, ce malam kuma sai da ya hau kujera. To wannan wace aya za ka jawo masa ya fahimce ka?
Wani hadisi za ka ba shi ya fahimce ka? Da haka shi yasa farkon tafiya a samu aƙida ingantacciya. Wannan addinin, wannan da'awar ba magana ne akan mumbari kawai ba, ba magana ne da loudspeaker kawai ba, yana buƙatar dakewa da zama da yadda da imani. Babu gudu, babu ja da baya. Allah nan shi shi kadai shine mai bayarwa. Ki yadda ba wanda zai zaunar da ke a gidan aurenki in ba Allah ba. Ki yadda ba wanda zai miki maganin kishiya in ba Allah ba. Ki yadda ba wanda zai mallaka miki mijinki in ba Allah ba. Ka yadda ba mai ba da mulki in ba Allah ba, ba mai ƙwace mulki in ba Allah ba, ba mai hana mulki in ba Allah ba, ba mai ɗaukakawa in ba Allah ba, ba mai kaskantawa in ba Allah ba, ba mai ɗagawa in ba Allah ba, ba mai saukawa in ba Allah ba, ba mai ciyarwa in ba Allah ba, ba mai shayarwa in ba Allah ba. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. A hannun Allah komai yake. Da haka wannan shimfiɗa ce nake wa 'yan uwana, ku sani cewa faɗa a baka ko ratayawa ko cewa mu ne ba shi ba ne, aiki ya tabbata. Don haka gaskiya da riko da gaskiya da mu'amala da gaskiya, wannan shine haƙiƙanin aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a. Kuma tabbas duk wanda ya rayuwa a cikin ku zai ga bambancin abubuwa, zai ga sabawan abubuwa, amma dai ya tsaya ya riko da wannan aƙida ta musulunci ta Ahlus sunna wal jama'a. Daga cikin sifofin wannan aƙida tamu ta musulunci, aƙidar ƙwarai, ita ce akwai ashumul da alkamal. Addinin Allah cikakken addini ne. Addinin Allah bai da tawaya. Addinin Allah bai da ragayya, ma'ana bai da raguwa, ma'ana ba a cewa bai cika ba. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ma'ana aqidar musulunci, addinin nan a cike ke tap tap tap, babu wani naƙasa, babu wani tawaya, babu wani ci baya, sai dai ƙarancin iliminka ya zamanto baka ainihin fahimta ba. Tanzilun min hakimin hamid, abin saukarwa ne daga Allah alhakimu kuma alhamid. Sannan aƙida ce wadda take tana da naqa'ul masdar. Nan ce naqa'ul masdar, wato tsarkin inda aƙidar ta bulbulo. Aƙida ce wadda take masadiru ha naqiyya, inda ta bulbulo wuri ne mai tsarki, ma'ana Allah ne ya faɗa, annabi ne ya faɗa. Amma saɓanin ahlul ahwa'i wal bid'i, saɓanin yan bid'a, saɓanin yan rarrabuwar kai, wannan sukan aƙida su ba aƙida ce lafiyayya ba, aƙida ce da ta ginu akan ara'ur rijal. Duk inda ka ga bid'a ta ginu ne akan ra'ayin wasu. Duk inda ka ji sunna ta ginu ne akan Allah ya ce, annabi ya ce. To ya za ka yi ka haɗa sunna da bid'a? Akwai bambanci. Wannan daga Allah, daga manzan Allah. To shine ake ta kiran ku alkitabu was sunna, alkitabu was sunna. A riƙe alƙur'ani, a riƙe sunna. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Idan kun bi manzan Allah za ku shirya. Allah ya ɗoro da manzan wa ɗoro manzan Allah ya isar muku da manzanci. Addinin Allah na ƙwarai ya ginu ne akan Allah ya ce, annabi ya ce. Bid'a kuma ta ginu akan son zuciya da ainihin ra'ayi da ƙirƙiran abubuwa sababbi wanda babu su a cikin Alƙur'ani, babu su a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sun ginu ne akan ra'ayi, son zuciya, ɗora mutane akan abin da yake fahimtar wani, ba wai fahimtar Alƙur'ani da sunna ba. Sannan ita wannan aƙida ita ce aƙidar da take kan albaqa'u wal haras, ma'ana Dawwamammiyar aƙida ne. Inda Allah zai naɗe duniya ba yanda za a yi a wayi gari babu aƙida ta musulunci. Kuma akwai kariya. Allah ya yi alkawarin sai ya kare wannan aƙidar. Kar ka ɗauka da sojanka ko da ɗan agajinka ko da ƙarfinka ko da kuɗinka ko da mulkinka ko da sarautarka ko da kaza za ka kare wannan aƙida. Allah ne ke kare ta. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu ne muka saukar da alƙur'ani kuma mu ne muka yi alƙawarin sai mun kiyaye shi. Allah ya yi alƙawari zai kiyaye addininsa, Allah ya yi alƙawari zai kiyaye alƙur'aninsa, Allah kuma ya yi alƙawari sai ya kiyaye sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Alkafala ɗin, kafalatul hibzi laysa lil qur'ani faqat wa innama hiya lis sunnati aidan. Ma'ana ba Allah ya ce zai kare qur'ani ne kadai ba, hatta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama Allah ya yi alƙawari sai ya kare ta. Da haka kada ku damu ya ku Ahlus sunna dan an samu wasu 'yan bid'a suna yaƙa sunna. Daman duk inda sunna ta yi motsi, duk inda sunna ta ɗaga, to kuma sai an samu ɗan bid'a yana ƙinta. Shi ɗan bid'a duk inda yake baya son Ahlus sunna, sai dai shi Ahlus sunna ya yi wa ɗan bid'a kara, ya ƙaunace shi ko ya so shi. Amma duk inda ɗan bid'a yake ka rubuta ka ajiye, wallahi baya son Ahlus sunna, sai dai ya so shi dan duniya, ko ya so shi dan maslaha, ko ya so shi dan wata buƙata, ko ya so shi dan dole. Ku gane wannan. Rashin fahimtar wannan yakan sa mutane su yi kuskure a cikin abubuwa da yawa. Me yasa ba zai so dan sunna ba? Saboda shi duk inda dan sunna yake bari yake wa dan bid'a. Ka san bari? Mutum ya ɗauko abu ka tunkuɗe shi ya zube. To ita sunna in ta haɗu da bid'a mangare ta take yi. Haka in ɗan sunna ya haɗu da ɗan bid'a buge shi yake yi. Da ɗan bid'a ya ga ɗan sunna ba wai sai ya sa gangan jiki ya buge shi ba, a'a, tsabar hujja, tsabar riko da abin da annabi ya zo shi. Saboda shi ɗan bid'a ya riko da kishiyar abin da annabi ya zo da shi. Wannan shine abin da ya kamata ku fahimta. Daka yaya za a yi gaskiya ta haɗu da ƙarya? Ba yanda za a yi da inuwar sunna da inuwar bid'a su haɗu, ba za su haɗu ba. Ko an haɗu sai an watse. In ma siyasa ce ta haɗa su, wallahi sai sun watse. In neman kuɗi ne ma ya haɗa su, sai dai su haɗu akan wannan manufa na neman kuɗin, amma ba dai akan addini ba. Shi dai ɗan sunna yana kan sunnarsa, shi ma ɗan bid'a kuma yana kan bid'arsa. Ina so na gaya muku wani abu guda. Gabar da ɗan bid'a yake wa Ahlus sunna, wallahi da yawa daga cikin 'yan bid'a suna gaba da Ahlus sunna sama da yadda suke gaba da kafirai. Kuma dukkan wata masifa buri suke, fata suke ta faɗa wa Ahlus sunna ko wani malami na sunna. Wai dan me yasa suke masa wannan? Dan gangan jikinsa? A'a, saboda aqidar tasa. Wannan abin da ka ɗauke shi baka ɗauke shi da komai ba, wannan abin da baka ɗauke shi yana da wata kima ko yana da daraja ba, wani shi baƙin ciki yake yi akan me yasa zaka sifanci da wannan sifa. To amma alhamdulillah mu Allah ya karantar da mu, annabi ya karantar da mu, mu kira mutane. Kullum aqidar mu ta ginu ne akan mu kira. Duk inda Ahlus sunna yake za ga yana so ya kira dan bid'a ya bar bid'a ya dawo sunna. Shi kuma dan bid'a so yake Ahlus sunna ya daina sunnarsa, ya daina taba bid'arsa. Ko bai zai komi ba, kawai ya shiru ya daina taba mai bid'a. Da haka duk inda dan bid'a ya samu wuri, in dai ya samu wuri to sai ya soki sunna. Wannan sunnar su ce. Ka yadda ko ka yadda ko ka amintu ko baka amintu ba, haka take kuma haka suke da ƙuduri. Allah kiyaye. Da haka amma alhamdulillah Ahlus sunna ku ci gaba da da'awa, ku ci gaba da ainihin wato yada abin da annabi ya zo da shi. Wallahi mai kira akan sunna shine mai yin nasara. Sannan da'awa ce kuma aƙida ce wadda take da alwuduh wan naqa, ta fito fili.
Babu datti, ba ƙazanta. Taraktukum alal bayda lailuha ka nahariha la yazighu anha illa halik. Manzo Allah ya ce na bar ku akan hanya fara tas. Albayda din ita ce ai ala sunna, alal aqida as-sahiha, aqida sahiha, aqida ingantacciya, ba wanda yake kauce mata sai halakakke. Da haka wannan tafiyar tafiya ce wacce take a fili. Shi sa shi Ahlus sunna kullum da'awarsa yaɗa ta yake, yana bayaninta, ya ta sharhi dan a gane ta. In ba a gane ba ya ce a yi tambaya, a ja aya, a yi sharhi, a kawo maganganun malamai akan aya, lafazi lafazi, kalma kalma, a kawo hadisai, a kawo maganar tabi'ai, a kawo maganar tabi'i tabi'ina, a yi ta fassara aya ɗaya, a yi ta mata bayani. Kuma duk idan Ahlus sunna ya zo jawa sai ce ma Allah ya ce, annabi ya ce, Abubakar ya ce, Abu Huraira ya ruwaito, Maliku ya ce, Shafi'i ya ce, Ibn Taymiyya ya ce, wane ne ya ce, Ibn al-Qayyim ya faɗa, Imam Ahmad ya faɗa, wane. Ita ce sunnar wannan, ita ce da'awar kawai. Ma'ana babu ra'ayi na wani, ana koya maka addini ne kamar yadda magabata suka yi wannan addinin. Babu mafarki a cikin da'awar sunna, babu da'awar mafarki. Wani ya yi mafarki, ya haɗu da wani, an ba shi kaza. A'a, ai duk aƙidar da kaji ana tallata ta da mafarkin wani, Shehu wani ya yi mafarki, wali wani ya yi mafarki, to wannan ya zama shirme kenan. Ka ɗora mutane akan zahiri, ka ɗora mutane akan dahir, ka ɗora mutane akan haƙiƙa, ba wai ka ɗora su akan keken ɓera ba, ka ɗora su akan iska alal hawa. A'a, ɗora su akan dahir, ɗora su akan tabbas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ji'tukum wato a biha bayda'a naqiyya, na zo muku da wannan aqida, na zo muku da wannan sunna faratas, babu wani datti a tattare da ita. Sannan a aqida ta Ahlus sunna, aqida ce wadda take ta ginu akan al-i'tidal wal wasatiyya, wato wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Aqida ce wacce take tana tsaka-tsaki, ba wuce gona da iri, babu kuma sakaci a ciki. Ahlus sunna wal jama'a a cikin usuluddin ɗinsu wasatun ne baina tarafain, ɗarafu ahlul ghulu, suna tsakanin masu guluwi, ‘yan bid'a masu wuce gona da iri, a mai da mutum ya zama Allah. Yanzu a cikin masu ‘yan da'awar bid'a akwai wanda zai ce maka wannan Allah ne, akwai wanda zai ce maka wayar malam ɗin nan Allah ne, akwai wanda zai ce maka wannan tishin Allah ne. Kaga wannan gulu, wuce gona da iri wajen yaban abu. Akwai ‘yan wahdatul wujud, komai Allah ne, suna nan har yau har gobe suna da wannan aƙidar a cikin 'yan bid'a, kuma suna tallata wannan. Idan an yi bayani sai ce ai kai ne baka gane ba. Akwai wanda 'yan hulul, Allah yana iya narkewa a cikin komai. Akwai wanda ya ce wamal kalbu wal khinziru illa ilahuna, ya ce da kare da alade duk allolinmu ne. Wai wannan da sunar wai aƙida, wai subhanallah, subhanallah, da ɗora mutane akan isoshi na banza, isoshin da ba su da asali. Sheinawa ne, walimuwa ne, wata rana yana ba da labari ya yi kaza, addini gaba ɗaya akan labari. Ai ya ma yi mafarki, ai maulana ne ya yi mafarki, daga nan aka je kaza. Ku daina gaya wa mutane maulana wane ya yi mafarkin nan, kunya kuke ji wallahi. Duniya tana gane tsiraicin ku, ku koya wa mutane Allah ya ce, annabi ya ce, ku zauna lafiya. Tsiraici ne yanzu malami ya zo yana cewa ai wane mu ya ce, ai mu wane ma yayi kaza, yayi kaza, daga nan aka yi kaza. Ku ɗora mutane akan Allah ya ce, annabi ya ce. Ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi shugabanninku na ƙwarai wanda suka bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To shi yasa aqida ta musulunci za ga tsaka-tsaki take, kuma babu tasahul, babu al-i'rad, sakaci da rauni da ci baya. A'a, Babu wannan kwata-kwata. Da haka su suna tsakanin wato masu wuce gona da iri da kuma tsakanin masu yin sakaci a cikin addininsu. Mu a ƙida Ahlus Sunna wal Jama'a, abinda malamai suka karantar da mu, Qur'ani ya karantar da mu, salafus salih suka karantar da mu, duk duniya babu mutumin da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ga nuna nan ƙwaya ɗaya, duk duniya babu wani ɗan adam ko mala'ika ko dabba ko iska ko mutum ko waye da ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu. In na ce babu, ta hanyar kima, daraja, matsayi, ba da shari'a abi, ba da doka a hannu ko a yi ko kar a yi, babu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka babu wani matsayi da wani wali ko wani shehu ko wani malami ko wani akramakallahu zai iya kaiwa wani mataki na fana'i, wani mataki na narkewa a cikin imani, wai har ya kai matsayin annabi, ko farcen annabi bai isa ya kai ba. Babu shi wannan mutumin, ba a yi ba. Ko mala'ika ko iska ko aljani. Daka duk wani zance da ya fito daga wani ɗan adam, abun ɗorawa a skeli ne, ya dace da abin da annabi ya zo da shi, sai mu ɗauka. Jama'a, wannan shine aqida Ahlus sunnan fa. Duk wanda ya ɗauko wani ya sa shi saman annabi, to ba Ahlus sunna ba ne, ɗan bid'a ne, mushriki ne ma. Daka duk wanda zai baka wani sako ko zai ce ka aikata wani abu, kowaye, ina fa maimaita maka, kowaye, wallahi bai kai annabi ba. Wannan shine koyarwar Alqur'ani, wannan shine koyarwar sunna, wannan shine kuma ƙuduri aƙida na ƙwarai. Wani zai iya zuwa ya ce maka ba wanda ya kai annabi, amma ƙarya yake. A cikin littattafansu, shehunansu ma sun fi annabawa, waliyansu sun fi annabawa. Mutum zai iya zauna ya ce maka wali wani ya fi annabawa 70, ba wai annabi ɗaya ba fa, wali ne guda ɗaya, mutum ɗaya. Ka karanta ka faɗa wa duniya cewa wai ya fi annabawa 70. Mutum saboda mara kunya ne ya buɗe baki ya faɗi wannan magana. So dole ne yan uwa su gane wai meye aqida Ahlus sunna ne, menene da a wannan, ina take nufi, ina take heading, ina za ta tafi. Ita wannan da'awa tana tafiya ne akan kadaita Allah da bauta shi shi kadai, sannan kuma kadaita biyayya da da'a da bin shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu gudu babu ja da baya. Haka duk wani wanda ya zo da wani nasa mai girma, ya zo da wani nasa mai matsayi, to ya zama bayan annabi yake sallallahu alaihi wasallama. Kuma ba wai faɗa a baka ba, muna so mu gan shi a aikace. To kaga batun cewa idan na bi wani zai bani aljanna, kaga bata taso ba. Ina wanda suke cewa an kabuwa ne, kabuwa ne, kabuwa ne suna da aljanna. Jama'a, Allah ya kawo mu lokacin da a ƙasashenmu a Afirka akwai mutanen da suke zuwa su yi tallan aljanna, su sayar da ita, a lale kuɗi, dalolin kuɗi, a lale sefa, a lale naira, a ɗauka a ba su sun sayar mutane aljanna. Hankali zai ɗauki wannan, tunani zai ɗauki wannan, amma akwai su. Yanzu wannan zai gaya maka cewa ya yadda annabi shi ke gaba da kowa, kuma wannan zai gaya maka cewa ya yadda Allah shi ke da lahira, shi ke da duniya. Da yawa akwai wanda suka halaka, an sayar musu da aljannan nan, sun je an ba su tikiti da lasisi, komai halal ne a wajensu. To ai sun riga sun siye ta aljannar. Wallahi da kunne na ji wani yana faɗa cewa dan ka ɓata lokacinka kana karanta Ƙur'ani, dan ka ɓata lokacin kana karanta salatin annabi, dan ka ɓata lokacinka kana karanta hadisin annabi, in baka bi wani da wani ba, wallahi dan wuta ne kai. Yace ko an je kiyamar ma dole, a'udhu billah, a'udhu billah. Wasu maganganun ba sa faɗa. Wallahi abubuwan da mutanen nan yan bid'an nan suke ɗauke da shi, kara ce ake musu, kara ta a zauna lafiya, kara Ta a zauna lafiya. Shi yasa ba a fito da wasu abubuwan da suke rubuce a cikin littafin, hankali bai zai ɗauka ba. Kuma suna nan suna nanake da waɗannan malamai, suna riƙe da aƙidunsu da littattafansu da karanta. Sai dai in sun zo karanta mutane su ta kwana, kaga mutum ta kewaye zai magana mai kun ya faɗe ta yanzu, to ai kaza shi ma dama abun sai ya shiga kaza, daga nan ganewa ne ba ai ya taɓa hankali ya yi kaza. Kai ne baka da hankali. Addinin Allah a fili yake, ƙarar yake, kai wa mutane bayani dalla dalla su fahimta. Da haka addinin Allah a fili yake, ƙarar yake, babu kwana, babu wani ɓoye-ɓoye, babu wani kewaye. Wai an ce wai ina kunnanka, sai ce eh gashi, ka ina yake, yana cewa gashi, wai wannan hannun wai shi zai taɓa wai wannan kunnan wai. Ka ce ga kunnanka, ba zai iya ba saboda ba akan gaskiya yake ba. Kuma mai wannan aƙida sai ya zo yana faɗa da gaskiyar. Duk inda za a ce Allah ya ce annabi ya ce, a yi wa mutane bayanin aƙida na ƙwarai, sai sun yaƙi mai aƙidar, sai sun yaƙi mai da'awar. Haka abin yake a rubuce, haka yake a manufofinsu, haka yake a aƙidunsu. To ya musulunci zai ci gaba da wannan tafiyar? Ba za a ci gaba ba. Da haka addini ne da ya ginu akan wato aliltizamu bid dalil wal wuquf anal nas. Wannan aƙida tamu tana tafiya ne akan hujja da dalili da tsayuwa akan nasi. Ko babanka ne, kaga shine number 1 ɗinka, matuƙar ya kawo maka wani abu da sunan addini, ba dalili, ba hujja, ba aya, ba hadisi, rabu da shi, ajiye masa kayansa. Ba zagi, ba faɗa, ba cin mutunci, ba riƙe kayanka. Kana son ɗauka, ban aya, ban hadisi, ban maganganun malamai na ƙwarai, ba ni maganar salaf, sahabbai ya suka yi kaza. A ɗora ka akan mafarki, a ɗora ka akan ra'ayi, a ɗora ka akan tunanin wani. Kai har yanzu baka fita daga gidadanci ba, har yanzu kanka a cikin tukunya yake, har yanzu haka ake jin ka, kai baka san gabanka baka san bayanka ba. A'a, Allah ya zo da gaskiya. Qad ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. La majala li ikhtira'i fi ad-din. Babu wata ƙofa ta kirkira. Ka san kirkira? Kai fabricating wani abu, ka kera wani abu, ka bullo da wani abu, ka fito da wani abu. Babu wannan ƙofar a cikin aƙidar musulunci. Duk abin da kuka ga za mu yi shi da sunan addini, to wani ya taɓa yi, an ce mu yi. Ma maganin wani ya kawo mana wani abu sabo ya ce mana wai yana da kyau, Abubakar bai yi shi ba, Umar bai yi shi ba, Usmanu bai yi shi ba, Aliyu bai yi shi ba, Salafus Salih ba su yi shi ba, kuma a zo mana da wani abu a ce mana mu yi shi wai yana da kyau. A'a, komin kyansa mun haƙura, mu a bar mu da abin da annabi ya zo da shi. To da yawa yau akwai abubuwan da ake bautar da mutane da sunan addini, amma wallahi malam babu aya, babu hadisi, babu maganar sahabbai, babu maganar tabi'ai, ba maganar tabi'i tabi'ina, ba komai. Ra'ayi ne kurin da mafarki. Wani ya ce ayi sai ayi. To in dai aqidar musulunci kake riƙe da ita, ina magana ne akan aqida islamiyya, al-aqidatu sahiha annabi'a min al-kitabi was sunna, to la majala lil ikhtira'i wa ziyadati fiha. Babu wata ƙofa ta kirkira, babu wata ƙofa ta ƙari a cikin addini, kuma ba a tauye shi, ba a zuwa a ce an rage shi saboda yanayi, zamani ya zo bari mu rage, jama'a ayyuka sun yawa bari mu rage yawan salloli. A'a, jama'a zafi ya yawa a gari, Ramadan za mu mai da ita guda 15. La majala lin naqs, ba a ragewa. Jama'a rashin kuɗi ya yi yawa, dala ta yi tsada, sefa ta yi tsada, kaza ya tsada, yanzu aikin hajji an ɗauke mutane ba sai an je ba. A'a, babu, in dai a cikin addini ne babu. Tunda Allah ya ce aje, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wanda ya samu iko, duk kunci dirrintsi sai mai iko, mai zuwa ya je, wanda bai samu dama ba yi zaman sa a gida.
Da yawa wasu sahabbai ma ba su samu zuwa ba. Da haka addinin musulunci is firm, addinin musulunci a tsaye yake, babu wata ƙofa da wani zai cusa wani abu. Kuna gane ni kuwa? Babu wani ƙofa da wani zai cire wani abu ya tauye shi. Ba a ƙarawa, ba a ragewa, kuma ba za a yi mai kuskurima ba. Wani ya ce, ai Allah ya faɗi wannan abun saboda lokacin akwai kaza kaza ne, yanzu bai zai yi ba saboda kaza. A'a, a'a, ai tun da Allah ya halicci mutane, ya saukar da Qur'ani, ya saukar da annabawa suka yi bayani, ya kawo malamai, to addinin nan salihun ne li kulli zamanin wa makan. Ya dace ga dukkan zamani, ya dace da dukkan lokaci, ya dace da dukkan wuri. Ina faɗin wannan saboda kada tafiya ta yi tafiya, wani ya zo a canja masa addinin, a mayar da shi wani daban. Kaga an buɗe ƙofar bid'a kenan ta shigo, an buɗe ƙofar masu ra'ayi su yi amfani da ainihin wato ra'ayinsu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gina sahabbansa akan ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ya kwanda ku imani, ku yi wa Allah da'a, ku ji fa, ku yi wa manzon Allah da'a. Idan kun yi jayayya, idan kun yi musu, in wannan ya ce kaza ne, wannan ma ya ce kaza ne, ku mayar da wannan musun da jayayyan naku zuwa ga Allah da manzon Allah. Idan kun yi imani da Allah da manzon Allah, to me damuwa ciki? Yaya zan zo wani ya bautar da ni da ra'ayi? Yaya zan yi wani ya zo ya hana ni bin abin da Allah ya ce, ya ɗora ni akan ra'ayin shi? Yaya ga salatin da annabi ya kawo min, gashi a rubuce, gashi a littafi, gashi a riwaya, wani ya zo ya hana ni bin sa, ya bani wani salati da babu shi a riwaya. Kuma saboda rashin kunya mutum ya zo ya ce wai yana son annabi. Ka yaƙi abin da annabi ya zo da shi. Imamu Malik, Allah ya masa rahama, ya yi magana akan bid'a, yake cewa man ibtada bid'atan, duk wanda ya ƙirƙiri wata bid'a, duk wanda ya ƙirƙiri wata bid'a, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallama qad khana risala. Kamar yana raya cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ha'inci Allah ne. La ilaha illallah. Allah ji kan Maliku, ina ma da Maliku yana raye anan. Ga bidiyoyi miliyoyi da aka ɗora al'ummar musulmi suna bauta Allah da bid'a da sabon Allah. Ya ce duk wanda ya ƙirƙiri wata bid'a ya kawo abu a cikin addini, to yana raya cewa annabi bai cika saƙon da Allah ya turo shi ba. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka saukan maka. Balligh ma unzila ilayka min rabbika, ka isar da abin da aka saukan maka daga Ubangijinka. Don Allah, ‘yan uwana musulmi, mutanen Benin, mutanen Kotono, ku ji abin da Allah ya ce. Ku ji fa, shi kansa annabi Allah tabaraka ta'ala cewa ka isar da abin da aka ce ka isar. To ya wani zai kawo nashi? Balligh, ba cewa balligh ma shi ita ba fa, balligh ma unzila ilayka min rabbik, isar da me? Da abin da aka saukan maka daga Allah. Ashe abin da annabi ya isar me? Daga Allah ne. Ashe hadisi shi ma wahayi ne, tunda cewa balligh ma unzila ilayka min rabbik, isar da abin da aka saukar a gare ka daga Ubangijinka. Ashe wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Ashe duk abin da annabi ya zo da shi, ashe ba ra'ayinsa bane. To ya wani zai zo ya daura rawani, ya rike carbi mai dubu, ya zauna ya ce ma kai kaza, kai kaza? Ba sani ko yan uwa suna ganewa. To.
Wannan ita ce aƙida ɗin ta musulunci. Harka ce ta keke da keke, harka ce ta dalla-dalla, harka ce ta filla-filla, harka ce ta ba duhu ba kwana. Shi ma annabin cewa Allah yi ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Shi sa Allah ya wanke shi, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya magana akan ra'ayi. Duk abin da annabi ya gaya muku kamar abin da Allah ya gaya muku ne. Annabi ya ce ala, ku saurara, abin da zo muku da shi kamar abin da Allah ya zo muku da shi ne. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Shi yasa wani yake cewa cikin malamai, duk masu da'awar bid'a da ƙungiyoyi suna danganta kansu zuwa ga wasu malamai ko zuwa wasu shehunnai ko wasu waliyai, amma duk inda ka tarar da Ahlus sunna, ka san waye shehunsa? Annabi Muhammadu. Wani ya liƙa hoton wancan a motarsa, wani ya liƙa hoton wannan a key holdersa, wani ya ba da tarihin wali wanci a kaza. Duk inda ka ga Ahlus sunna, ka san tarihin wa yake bayarwa? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya habiballah, ya Rasulallah. Ƙarshen abin da Ahlus sunna zai gaya ma Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Ba mu da wani oga, ba mu da wani mai gida, ba mu da wani wanda yake wanda muke riko da maganarsa, aiki da abin da ya faɗa, muke kafa hujja da shi in ba nan Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. In ma ka je yana maka bayanin yayi mafarki, sai dai ya ce maka annabi ya ce, amma ba dai ya ce maka malam wani ya ce ba. Ba ruwansa da wani mai barewa ko wani mai dogon cirbi ko mai katon sanda ko mai katon gilas ko mai, ba ruwansa da kawai abin da ya dame shi mai annabi ya ce. Shine yanci, shine kima, shine daraja. In kuma wani ya isa ya zo ya jayayya, mu dai shine namu. Kuna da wani bayan shi? Shi aka ce mu bi kuma shi za mu bi. Shi aka ce mu yi wa da'a, shi za mu yi wa da'a. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Daka duk abin da wani zai zo maka da shi da sunan addini, ya baka hujja, ya baka aya, ya baka hadisi. Ba aya ba hadisi, bar masa kayansa. Ai ba ku gane ba ne, akwai wani makami, akwai wani matsayi yanda in baka kai shi ba ba za ka iya fahimta ba. Su arifina, su masana, sai an je kaza, ai hali ne na matsayi ne, Allah ke ba da mutane. A'a, Allah ke ba da mutane. Abinda Allah ya ba mutane, ya ba su Qur'ani, ya ba su hadisi. Da haka duk abin da za ka ɗora mu, ka ɗora mu akan Alƙur'ani da hadisi, shikenan ka zama abokina. In ba ka ba fa, la la la, ba zan maka da'a ba, ba zan bi ka ba. Wannan ita ce aƙida ingantacciya, kuma dole ne mutum ya ginu akan ta. Wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka yi saɓani a cikin surar Shura Allah ya faɗa, to hukuncin sa yana ga Allah. Ma'ana ku koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dhalikumullahu rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Sannan aƙida ta musulunci, ya koyan uwana, aƙida ce da take tabbatar mana da al'amnu was sa'ada fi darain. Duk wanda ya riko da aƙidar musulunci na ƙwarai yana cikin aminci a duniya, aminci a lahira. Kana da aƙida mai kyau, baka da khawf. La khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya fil akhirah. Allah zai baka kariya a wannan duniya kuma zai baka kariya a lahira. Shi sa wannan addini ya zo da a tsare wa mutane abubuwan nan guda biyar, ad-daruriyatul khams, wanda ba a iya tsare waɗannan abubuwa illa bil amn, sai da aminci da zaman lafiya. Hifzuddin, kiyaye addini. Addinin musulunci addini ne da ya zo da bayani akan a tsare wa mutane addininsu.
Kar a bari abin da zai taɓa mutane addininsu. Gwamnati da ka zaɓe ta, gwamnati da kake yin ta, gwamnati da ka dangwala mata, shugaba da kace shi kake yi, za ka iya mutuwa don shi, kana zagin wani don shi, kana kaza, shin yana kiyaye maka addini? Kuma ya yi alkawari zai tsare maka aƙidarka da addininka? Dole ne gwamnati ta kiyaye mutane addini. Ba wanda zai zo ya hana ka kai addininka, bai da wannan yancin. Duk mulkin mutum da sarautarsa da isarsa, matuƙar ya shiga gona addininka ya ce ba za ka yi ibada ba, ba za ka yi addini ba, to wannan la ta'a wala sam'a wala ta'a, ba a da'a ba a bi. Sannan dole ne a kiyaye hibzun nafs, a kiyaye rayukan mutane. Wannan aƙida ta zo da bayanin kiyaye ran ɗan adam. Duk abin da zai halakar da mutum, shari'a ba ta yadda a bashe ba, ko ta hanyar fashi da makami, ko ta hanyar ƙwayoyi, ko ta hanyar zalunci, ko ta hanyar ta'addanci. Wannan wajibi ne ga duk mutumin da yake shugaba ne na al'umma ya tsare musu rayukansu. Duk shugaban da ka zaɓe shi bai da ajandan tsare maka ranka bayan tsaron da Allah yake bashi, bai da ajandar kiyaye salwantar rayukan al'umma, bai cancanta ya zama shugaba na ƙwarai ba. Kuma ka dangwala masa, ka dangwala wa banza, ka dangwala wa iska, ka dangwala wa shirme. Matuƙar shugaba da ke shugabantanka baya iya kare ranka, kuma ba zai kare ranka ba, ba ranka ne a gaban shi ba, wannan bai zama shugaban ƙwarai ba. Ina ma da musulmi sun gane wannan, ina ma da al'ummar islamiyya sun fahimci wannan. Ashe lokacin da wani ya zo ke neman in zaɓe shi, wani ke neman in taimake shi, wani ke neman in dangwala masa, shin wani tanadi kai na tsare mana rayukanmu? Ka duba yadda a ƙasashen nan na Afirka ran ɗan adam ya zama kamar ran kaza. Na rantse muku da Allah, a wasu wuraren kaza, ran kaza ya fi daraja akan ran ɗan adam. Dan in ka kashe wani kazarsa aka kai ka kotu, amma rayuka nawa aka kashe ba je kotu ba. A kashe ɗan adam, a yanka ɗan adam, a ci mutum, a yi safarar mutum, a sai da mutum, a kama mutum, a yi da'awar kuɗi, a kai kuɗi, a sayar da shi, a ba da kuɗi, a sace ka ɗungurungum ɗinka, ka je ka rinka zuban kuɗi, a ce miliyan kaza bai isa ba, miliyan kaza bai isa ba. Kuma wai a lokacin kana da gwamnati, gwamnatin take da soja, take da ɗan sanda, take da kaza, take da kaza. Da yawa daga cikin ƙasashenmu na Afirka ana samun rauni wajen kiyayewa rayukan talakawa, kiyayewa rayukan mutane. Da haka yana daga cikin abin da wannan aƙida ta musulunci take karantarwa shine a tsare ran mutum. Shi yasa Allah ya ce an-nafsu bin nafs wal ainu bil ain wal anfu bil anf wal udhun bil udhun was sin bis sin wal juruha qisas. Duk wanda ya kashe wani a kashe shi, babu wani ran da ya fi na wani. In dai ka tashi wani daga duniya, to kai ma a tashe ka. Duk wanda ya raba wani daga numfashi, to shi ma a raba shi da numfashi. Duk wanda ya cire kunnen wani a shari'ar musulunci, shi ma a ɓalle kunnensa. Wanda ya cire yatsan wani, a gutsire yatsansa. Wanda ya cire idon wani, al'ainu bil ain, shi ma a ƙwaƙwale idansa. In cakawa ya, shi ma a caka a cire idansa. Inda ana wannan, da wani bai kashe wani ba, da wani bai sari wani ba, da wani bai yanka wani ba. Amma yanzu a banza wani zai zo da wuƙa ya huda ma ciki a ƙofar gidanka, kuma a kama shi, sai a ta shari'a shekara 7, 8, bayan nan sai ga an sako shi ya dawo yana yawo. Kana kallon wanda ya kashe ubanka yana tafiya a titi, watakila yana hawa mota mai tsada da kai baka hawa. Ba gwamnati a cikin wannan. Zalunci ne, bai yi daidai ba. Da haka duk gwamnatin da take so ta sayar da adalci, duk wanda ya yi a yi masa shine daidai. Allah ya ce a cikin kisasi akwai rayuwar ɗan adam. Wa fil qisasi haya. In dai wane yayi za a yi masa. In na san in na kashe ka za a kashe ni, To ni ba zan yadda in kashe ka ba dan ina tsoron raina. Idan na san in ɗana na bari ya kashe ɗan wani za a kashe ɗana, to ba zan bari ɗana ya kashe ɗan wani ba, saboda na sani cewa gwamnati ta san cewa ran ɗana bai fi ran ɗan maƙocina ba. Amma mutum haka kawai zai sheta bindiga ya harbe ka, ya harbe iska. Wani wallahi in ya kashe ka kurkukun ma bai zai yi ba. A faɗa kawai yara a tsakaninsu sai yaro ya fasa gindin kwalba pap ya soka cikin yaro. A kasuwa ana kallo, a ɗauke shi asibiti a ce ai ya mutu. Wa ya kashe shi? Abokinsa ne ya kashe shi. Wallahi da ya je ya sati ɗaya an yi rubuce-rubuce sai ya dawo. Ba shari'ar Allah, ba abin dokar Allah. Lau a ce ana yi, shi ma za a fasa gindin kwalba ne a caka masa a cikinsa a kashe shi kamar yadda ya kashe wani. Mutum zai kama ɗan adam ya kashe shi, shi kuma a kama shi a ɗaukan masa lauya. Haka muke rayuwa irin ta dabbobi. Ya kashe mutane a kamo shi, ya kashe mutane kuma a masa gata a ɗaukan masa lauyoyi. Duka haka ake yi. Ran ɗan adam bai zama komai ba a wajenmu. To ya za mu yi rayuwa mai daɗi? Da haka ya koyan uwana musulmi, ku sani addinin nan namu ba abin da bai taɓa ba. A tsare dukiya, kar a bar duk abin da zai taɓa dukiyar mutane, ta hanyar 419, ta hanyar yaudara, ta hanyar handama. Duk wanda aka ga yana da wani sana'a ko yana da wani aiki da yake cin dukiyar mutane ba tare da hujja da dalili ba, a hukunta shi, a ɗau mataki a kansa. Amma yanzu manya-manyan 'yan 419, 'yan yaudara su ne manya-manyan na kusa da manya. Mutumin da an san aikinsa zalunci, aikinsa cuta, ya zalunce ka, ya karya ka, ya kassara ka, wallahi malam in ka kai shi ƙara sai ka tarar da ya fi ka gata a wurin da ka kai shi ƙara. Wani attajiri yake gaya mu, ya ce malam yau a Najeriya ne ke gaya mu, ya ce malam yau duk wanda ya ci kuɗinka in dai ya wuce gabanka, to zaman lafiyanka kar ma ka je kotu. Kurum in dai yana gaba da kai ya ci kuɗinka, to ka haƙura. In kai wasa za ka yi asaran kuɗin da ƙari kuma baka samu kuɗin ba. Mai ɗan dama-dama shine za a kashe mu raba. Wani ya ce min duk wanda ya yi ya hau kujerar gwamnati ya saci biliyan kaza, ya saci biliyan 100, ya saci biliyan 20, ya saci biliyan 10, duk inda ya ware biliyan 1 in Allah ya sa da sai ta kuɓutar da shi. In dai zai kashe ta wa mutane tsakanin jami'an tsaro da masu yin hukuncin, duk wanda ka danna mai miliyan 100 a akawun ɗin sai ji ɓururum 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 kuɗin nan sun sauka. Ba wata shari'a da zai zo ya maka ya ce wai a kama ka. Kaga ka saci biliyan 10, ka yi sacrificing ɗin 1 billion naira, ka kashe su, ka tsira da tara. Ya ce haka abin yake faruwa malam. Shi sa kake ganin wani ya yi sata, wani an buga a jarida, amma me yake faruwa? Suna nan sun fi ka jin daɗi. Wani ma Ingila za a tura shi ya tafi, ya je yana kwana a gidan da baka yi saka kwana a ciki ba. Me ya ja mana wannan? Ba a aiki da shari'ar Allah, ba a shawarar da abin da Allah ya ce. An ce tsarin Allah tsohon tsari ne, an ce abin da Ubangiji ya zo da shi ba yi daidai da zamani ba. Da haka sai mutane suke rayuwa ta wahala. Malam, a kasuwarku za ka yi ciniki ta harkar kasuwanci na arziki da mutum ya cinye maka naira miliyan 100 ko sefa miliyan 100. Wallahi a wannan zamanin kana kallonsa yana kallonka, ba yadda za ka yi da shi, kuma ba inda za ka kai da shi, ka kai shi a yi maka hukunci a ƙwatan maka wannan kuɗin lami lafiya. Sai abin da Allah yi, sai kaɗan ba da yawa ba. Rayuwa ce ake ta zalunci, ta rashin tsarewa mutane dukiya.
Malam, 'yan fashi da makami sun yi ƙarfi a wasu wurare, akwai hanyoyin da ba a iya bin su. Ina maganar hibzul mal? Wato ina son nuna mana bambanci tsakanin shari'ar Allah, aƙidan musulunci, da shari'ar ɗan adam, da tunani akan constitution, da bin tsarin constitution, tsarin da ba na Allah ba. Dole a tsare wa mutane dukiyarsu, amma akwai hanyar da an san akwai 'yan fashi da makami, ba isa bi ba, sai a ce jama'a kar abi, a ƙyale su. Su suke fitowa ma su zo su yi farmaki a cikin gari, su ɗebi abin da za su ɗiba su ba, kuma an san da su, an san iyayen gidansu, an san masu kare su. To kaga ba mulki ne da ake gina shi akan tsarin Allah kuma akan bin gaskiya ba. Sannan kuma an ce a tsare hankalin mutane. Duk abin da zai taɓa hankalin mutane, ƙwaya ne ko wani abu da zai taɓa hankalin mutane ko meye shi, addinin musulunci ya zo da a kiyaye shi da kuma tsare mutuncin mutum, mutunci al'irt. Kar a taɓa wa mutum personality ɗinsa, kada a taɓa wa mutum darajarsa, hatta abin da zai taɓa mutuncinka kada a bari ya keta maka mutuncinka. Kana da haƙƙi a matsayinka na ɗan ƙasa a kare maka mutuncinka. To amma yau meye aljihunka shine mai mutuncinka, me ka mallaka shine mai mutuncinka, wa kake da shi shine mutuncinka. Kuma duk inda ka kai da daraja da kima, wallahi wani zai iya keta ka, ya keta mutuncinka, matuƙar baka da godfather. Me godfather? Baka da ubangida, ko ubangidan aljihu ko ubangida na sama. Da ka kar ka ɗauka kana da wani mutunci a wajen mutane, a'a, mutuncinka aljihunka. Wannan shine rayuwar da wannan al'umma take yi. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙarshe abin da zan rufe da shi, ita wannan aƙida ga baki ɗaya tana cin karo ne da bid'a. Aƙida Ahlus sunna ba daidai take da bid'a ba. Da haka duk wanda yake tunanin cewa akwai wani tsari ko akwai wani tafiya da zai iya cakuɗa sunna da bid'a ya murkuɗe su ya haɗa su wuri guda, ba zai yi ba. Sai dai a haɗu don wata maslaha. Amma a aƙida, a ƙuduri, a tauhidi, a imani, ba zai yiwu ba. Da aka tunanin ma cewa za a haɗu a narke da wani ɗan bid'a a tafi 100%, a'a, sai dai a tafi an yi haɗin baki, ba haɗin kai ba, ba haɗin zuciya ba. Ana kallon kallo, kana kallo na, nima ina kallon ka. Shi yasa wani abu kaɗan yana faruwa za ga an ɓalle. Dama haɗuwa ba ta Allah ba ce. Ko mu yadda ko kar mu yadda, ko mu amince ko kar mu amince, ko mu faɗi wani abu ko mu faɗa ma, haka abin yake. Kuma gaskiya ba ta canjawa. Da haka Ahlus sunna ya tsaya a matsayinsa na Ahlus sunna, ya yi ta yaƙi yana yaɗa sunna annabi. Duk wanda bai bi ta ba, a yi ƙoƙari cikin uslubi mai kyau da girmamawa da mutuntawa da girmama ra'ayi da girmama fahimta, a jawo shi ya gane abin annabi shine daidai. Amma ba wai a compromise, mutum ya sauka daga kan aƙidarsa ta daidai saboda neman biyan wata buƙata, ya sauka daga kan manufarsa, ya sauka daga kan addininsa, ya sauka daga kan aƙidarsa, ya sauka daga kan abin da annabi ya karantar da shi, ya zo ya bi wani wanda yake yana kan gangan, yana kan wasa, yana kan kuskure ba. Ahlus sunna ya kamata ku yi ƙoƙari ku gane wannan, zai taimake ku ƙwarai da gaske. Mutane yau an wayi gari suna riƙe bid'a, suna rungumar bid'a, ya'taniquna al-bid'a aksara min i'tinaqihim lil ma'asi. Mutane yau rungumar bid'a suke sama da yadda suke rungumar sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Me yasa? Saboda malamai suke faɗa kamar yadda Imam Shatibi ya faɗa a cikin Al-I'tisam cewa al-bid'a ahabbu ila iblis min al-ma'asiya. Ita bid'a ɗin nan, shedan ya fi son ayi bid'a sama da saban Allah. In baka gane ba, da kayi saban Allah gwanda kai bid'a. Shedan ya fi son ayi bid'a akan ayi zina. Gwanda ya angiza ka, ka zo da wani sabon addini, wani wuridi ko wani zikiri ko wata ibada Wanda annabi bai zo da ita ba, ƙur'ani bai ce ayi ba, ya ziga ka kai wannan, ka tsaya a kansa kuma kai ta kada mai ƙararrawa. Ya fi son kai wannan akan ka je kai zina ko kai caca. Shi bai damu da sabo sosai ba. Kuma illar ɗan bid'a malam, shi fa ɗan bid'a abin da yake yi gani yake yi shine daidai, gani yake yi ma sai an biya shi lada ma akan wannan bid'ar. Kuma kai da kake sunnar gani yake ɓatacce ne kai, ba akan daidai kake ba. Shi sa malamai suka ce an fi yawan tuba akan saɓan Allah, an fi yawan tuba akan barin saɓan Allah akan tuba akan bid'a. Masu tuba akan zina, caca, sata, ƙarya, luwaɗi, homosexual, wane ne wane ne, masu tuba akan aikata waɗannan misalai na zunubi da na faɗa sun fi yawa akan kaga ɗan bid'a ya tuba ya dawo sunna. Suna da wahalan sha'ani, za a yi ta bugawa da su shekaru aru-aru, su mutu su sa 'ya'yansu su gaje su. Ta inda ɗan bid'a yake burinsa ya mutu yana bid'a kuma ɗansa ya gaje shi yana aikata bid'a. Yanzu wannan ba abin tausayi ba ne? Kuma kai sai ka sauka da kan gaskiya ka dawo ka bi shi? A'a, an jarabi 'yan bid'a da riko da hujjoji alwahiya, hujjoji masu rauni. Na'am, za su baka hujja, ba wai ba za su baka hujja ba, amma ba hujja ce a bar dogaro ba. Yanzu wani zai zo ya ce dan kar ya faɗi a masallacin nan ya dogara ga wannan fila ɗin, ko ba haka ba ne? Kaga ya dogara da hujja mai ƙarfi ko? Wani kuma zai zo ya ce bari ya ajiye wannan robar ruwan ya ɗan jingina akan ta wai ta hana shi faɗuwa. Dan Allah za ta hana ka faɗi? To wannan ita ce hujjar da ɗan bid'a yake dogaro a kanta wai dan ya kare kansa kar ya faɗi. Duk wanda ya dogara akan wannan yana matsayin mutum ya dogara akan wannan dole kwanciya za ta yi. To haka hujjojin yan bid'a suke, matattun hujjoji ne, ba sa zuwa ko ina, haka yake a rubuce. Kuma ya kamata mutane su gane menene bid'a. Bid'a fa shine wato al-ikhtira'u fi din, kirkiran wani abu a cikin addini. Shay'un mukhtara'un fi dini ko shay'un mukhtara'un la asla lahu fi din. Mutum ya kirkiri wani abu wanda ba shi da asali kuma ya liƙa shi a cikin addini. Bari ba mu misali guda ɗaya. Na ce ma'anar bid'a a ƙirƙiri wani abu a sa shi ya zama yana cikin addini. Na ce ƙirƙira babu shi a ƙur'ani. Na ce ƙirƙira babu shi a hadisi. Allah bai san da shi ba, annabi bai san da shi ba. Sai wani ya zo a ƙarshen zamani sai ya ce ai wannan abun yana da kyau, sai ya ƙirƙiro shi ba tare da yana da hujja da dalili ba, sai kuma ya tsunduma shi a cikin addinin, kuma har ma ya kaɗa mai ƙararrawa ya ce yana ma da lada wannan abun. Wannan shine bid'a. Misali, a watan Rajab akwai wata sallah da ake cewa wai ana yin sallar watan Rajab. Bid'a ne, annabi san da ita ba, babu ita a cikin Alƙur'ani, babu ita a cikin sunna. Ko sallar da ake ta nisfu Sha'ban, idan Sha'ban ya raba gida biyu, akwai masu salloli kala kala, bidiyoyin ma kala kala, ƙasa kaza kaza suke, gari kaza kaza suke. Salatu an-nisfu min Sha'ban, a zo a kama wata sallah wai Sha'ban ta raba gida biyu. Kaga sallah ce, kaga sunanta sallah, amma abun mamaki babu ita a cikin addini. Kamar salati, mutum ya kirkiro wani salati ya ce wai da shi za a yi wa annabi, amma ba annabi ya ce a yi ba, babu a cikin Alkur'ani, babu a cikin hadisi, ba shi annabi ya koya mutane ba. Kamar wani zikiri, kamar kirkirar wuridi, kaga duk abubuwa ne a cikin addini ake. A baka wani wuridi a ce kai miliyan 25, wai kana gamawa za ku shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da annabi Muhammadu. Ƙarya kake wallahi. In za ka cika duniyan nan da wani wuridi, na rantse da Allah ƙarya kake ka shiga aljanna wai kafaɗa da kafaɗa da annabi Muhammadu. Haka nan kallahu, akwai wuridin da suke bayarwa wai idan ka je ka yi shi wai za ka shiga aljanna tare da annabawa guda 70,000. Wani ma a ce matsayinka ya fi matsayin annabi 70,000. Wannan wani wuridi ne fa za a baka shi. In za ka duba dukkan littafan hadisai da suka zo da duk maganganun malaman arziki na ƙwarai a duniya, ba su taba magana wannan ba, amma wani zai zo yana karanta mutane a ƙauyensu ana kuka ana karɓa da sunan addini.
To sharrin bid'a daman rigar addini suke sawa ai. Ai shi yasa suke ɗiban jahilai ai. A zo abu a liƙa shi wa nan Muhammadu, a liƙa shi wa manzon Allah, a ce nasa ne, kuma babu shi, saboda tallan ita bid'ar. To waɗannan su ne ake ce da su albid'a. Malamai sun kassama bid'ar kashi biyu: akwai albid'a alhaqiqiyya, akwai albid'a al'idafiyya. Albid'atu alhaqiqiyya shine ash-shay'u al-mukhtara'u alladhi la asla lahu fi dinillahi azza wa jalla, abinda aka kirkire shi wanda bai da asali, bai da tushe kwata-kwata addinin Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yanzu misalin wannan sallar da na faɗa, kaga an kirkire shi an sa shi addini, amma bai da tushe. Kamar azumin watan Rajab da ake cewa azumin tsofaffi, bid'a ce haƙiƙiya, bid'a ce ba ta da tushe. Amma yau malamai nawa a gidajen rediyo zaka ji suna cewa jama'a aje a yi azumin watan Rajab. Duk hadisan da suka zo suke magana akan falalar azumin watan Rajab gabaki ɗayansu hadisai ne matattu da na na ƙarya, sai hadisai masu mugun rauni. Amma abin mamaki, malami zai zo da rawani da dogon carbinsa da asuwakinsa a baki ya ta magana cewa a rinka yin azumin watan Rajab, wai azumin tsofaffi. Bari muku wani analysis, wani lissafi. Shi fa tsoho fa, wanda ma ya tsufa, shari'a ma ta yafe mai azumin ai. Duk wanda ya tsufa ma, azumin Ramadana ma na tilas ma, Qur'ani cewa wa alal ladina yutiqunahu, a wata qira'ar yutawwiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wanda ba za su iya yi ba saboda shekaru, saboda gajiyawa, saboda dadewa, kar su yi azumin su ciyar. To yanzu hankali zai ɗauka a ce wai ga wani azumi na watan Rajab, wai azumin tsofaffi, wai wannan na tsofaffin da na Ramadan ma an yafe musu sai dai su ciyar. Ya za a ce annabi ya ce su yi wani azumi na watan Rajab? To amma haka ake tallatawa. Me yasa malamin da zai zo ya karantar watakila da kyakkyawan niyya ne zai je karanta a wasu hadisai, amma bai da ilimi na tacewa hadisin ya gane ya inganta ko bai inganta ba? Ai ba kowane hadisi ne ake koya mutane, ake karantar da mutane ba. Ilimi ya yi nisa yanzu, an ci gaba. Duk hadisi idan ka karanta sai ka duba menene ingancinsa. Wannan shi yasa kake samun rarrabuwar kan na musulmai da waye da sauransu. To kaga wannan bid'a ce haƙiƙiya. Sallan nan da ake ta nisfu Sha'ban bid'a ce haƙiƙiya, shay'un ne mukhtara'un la asla lahu fi din. To akwai albid'a al-idafiyya, an ce da ita idafiya ne li'annaha tudafu ila shar'i min wajhin ma, ana danganta ta zuwa ga shari'a ko yaya, amma wa tubayinu shar'a min wajhin akhar. Albid'a al-idafiyya tudafu ila shar'i min wajhin ma wa tubayinu ash-shar'a min wajhin akhar. Ana iya danganta ta a shari'a ta wata fuska, kuma ta fuskan ta sha bamban, ta rabu da shari'a, ba ainihin wato shari'a ne ta zo da ita ba. Kawai ƙarya ce ta sa aka danganta ta da shari'a din. Kamar misali, da yawa a wasu masallatan za ku ji idan an zo ana sallar tarawihi sai ladan ya ce in an yi raka'a biyu, jama'a kawo kul wallahu kafa uku uku. In dai an zo ana tarawihi ana yin raka'a biyu kafin a tashi hutun nan da ake yi, sai ya ce a kawo kul huwallahu kafa uku uku. Ya kwadaitar da mutane karanta kul huwallahu kafa uku dukkan raka'a biyu da aka yi a sallar tarawih. Wannan bid'a ce idafiya, an danganta qul huwallahu ahad da tarawihi saboda ana ga tarawihi sallah ne, qul huwallahu kuma me qur'ani ne. To amma wannan qul huwallahu da ake sa mutane su karanta ta a wannan wurin babu shi a shari'a. Kamar yanzu ma zuwa suna yin dawafi a umra bakwai sau bakwai, sai dan wani kaga an bautar da Alhaji, kafarsa tana kumbura, kafarsa tana ciwo, wai sai yayi bakwai sau bakwai. Waye ya ce kai wani dawafi bakwai sau bakwai? Ba wanda ya ce kai dawafi bakwai sau bakwai. To kaga an liƙa abin da addini cewa yin wannan abin ha wata ibada ce mai matsayi, idan kai ma za ka samu wani matsayi, da sauran misalai irinsu. Da haka malamai suna ba da misali na albid'a al-idafiyya na wasu zikirai azkar da aka kawo kamar yadda ya zo a cikin Sunan Darimi.
Da isnadi sahihi daga Yahya ibn Salama ibn Kuhail daga baban shi. Imamu Darimi ya kawo shi a cikin Sunan. Yace muna zaune a ƙofar Abdullahi ibn Mas'ud ba da salatul ghada. Yace muna cikin zama, iz jaa Abu Musa al-Ash'ari, sai ga Abu Musa al-Ash'ari ya zo, Allah ya yarda da shi. Yace a kharaja Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman ya fita daga gidan nan ko bai fita ba? Kulna la, suka ce bai fita ba. Ana nufin Abdullahi ibn Mas'ud. Abu Musa al-Ash'ari ne yake cewa shin Abu Abdurrahman Abdullahi ibn Mas'ud ya fita daga gidansa yanzu ko bai fita ba? Suka ce bai fita ba. Fajalasa ma'ana, ya zo ya zauna tare da mu yana jiran malam ya fito. Wannan yana cikin tarbiyyar da suka samu, idan sun zo gidan malami bai fito ba, ba sa tashin sa ko su kwankwashe su ce ya fito. Zama suke sai lokacin da ya gama, tunda an san zai fito to sai a bashi ya fito. Muku yanzu al'amura sun canja. Wani ya zo ƙofar malaminsa ya rinka dukan ƙofar gaggagab gaggagab gaggagab, salamu alaikum, salamu alaikum, dab dab dab, ba buɗe ba. Malam kamar zai balle ƙofar. Wai wannan fa wai ɗalibi ne, wai ya zo gidan malaminsa ko ya zo gidan limaminsa, saboda rashin tarbiyya. Ba a zuwa gidan malami ko gidan wani shugaba ana yi masa wannan. In ka kwankwasa kwas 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 ya fito, alhamdulillah, bai fito ba tafi harkar ka, in ya fito ka dawo ko ka jira shi. Ai duk wanda ka zo gidansa, ai kai ka zo buƙata wajensa, so kake ma wani abu. Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi ibn Abbas, duba matsayinsa da darajarsa, ya sha zuwa ƙofar gidan sahabban da wallahi ba su kai shi daraja ba, amma ya je neman ilimi sai ya zauna, bai zai kwankwasa musu ƙofa ba. Su fa su ce wai ka fito ma ba za su faɗa ba. Za su yi sallama, in an amsa an fito alhamdulillah, in ba yi ba ba za su ce su ka fito ba. Mu yanzu waya, billahi alazim, sai mutum ya buga maka waya sau 47. Wani zai tama waya yanda ka san gawa ya ɗauko, sai ka ɗauka sai ce wallahi malam daman fatawa ne nake da ita. Bai da uzuri, bai san cewa malamin nan yana kwance ne ba, bai san cewa malamin nan yana karatu ne ba, bai san cewa yana nazari ne ba, bai san cewa yana tare da iyalinsa ne ba, bai san cewa bai da lafiya ne ba, bai san cewa yana banɗaki ne ba. Ba mu da tarbiyyar buga waya, ba mu da ita. Tarbiyyar buga waya wa manyan mutane ba mu da shi. Kana buga wa malaminka waya kamar kana buga wa abokinka, kana buga wa babanka waya kamar kana buga wa abokinka, kana buga wa shugabanka waya kamar kana buga wa abokinka. Ba daidai ba ne, ba tarbiyya ne islamiyya ba. Duk wanda ya ɗaga waya ya ga an buga masa sau 20 zai ce lafiya kuwa? Wallahi sai ka buga sai ga ba na abin kirki ba ne. Mu gyara, ba daidai ba ne, kuskure ne. Wani ma ƙarfe 3 na dare ya buga wani malamin shi. Malami ya tashi yana magagin bacci, ya ji ƙaran waya, yana duba ya gane shi, subhanallah, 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 ya ɗaga. Yana ɗagawa sai ce wane ne? Sai ce ɗalibinka ne wane. Wallahi malam bacci na kasa kuma ina da wata fatawa, na ce bari in kira ka yanzu. Ka ji matsiyaci ya kasa yin bacci ne fa, bari ya hana malaminsa bacci. Wala hada min su'il adab. Wannan yana cikin munan ladabi da rashin girmamawa. Ina so mu ɗauka a cikin hadisin nan, Abu Musa al-Ash'ari ai kun san shi, Abdullahi bin Mas'ud ai kun san shi, amma yau ga Abu Musa ya zo ƙofar gidan Abdullahi bin Mas'ud, ya ce ya fito ne, aka ce bai fito ba. Sai ya zauna tare da sauran gama garin mutane, bai ce ni Abu Musa al-Ash'ari ne sai na fitar da shi ba. Kuma shine sunna da annabi ya koya mana. Ya zauna ya jira, ya ce sai ga Ibn Mas'ud ya fito. Ya ce falamma kharaja iktafai, wato iktafnahu, sai muka kewaye shi. Abu Musa ya ce ya Abu Abdurrahman, ya kai Ibn Mas'ud, laqad ra'aytu fil masjidi anifan shay'an ankartuhu wa lam ara walhamdulillahi illa khaira. Ni dai na ga wani abun da Aka yi a masallaci ni dai ban yarda da shi ba, amma alhamdulillahi alheri ne. Ba fada aka yi ba, ba kashe mutane aka yi ba, wani abu ne aka kawo shi da sunan alheri. Ya ce wa ma za ra'aita? Ibn Mas'ud ya ce me ka gani ya kai Abu Musa? Ina so yan uwa su gane wannan hadisin su fahimce shi. Ya ce in ishta fasatara, in Allah ya maka nisan kwana za ka ga abin da na gani din. Ya ce ra'aitu qauman hilakan hilaka, na ga mutane a masallaci sun yi halka halka, cycle cycle, da'ira da'ira, sun kewaye, suna kewayewa, suna kewayewa, suna kewayewa. Ha, da idona na gansu, wannan yana kewaye da wannan, wannan yana kewaye da wannan. Yace amamahumul hasa ko amamahum hasa yusabbihuna Allah tabaraka wa ta'ala wa yukabbirunahu wa yahmadunahu wa ma'ahum rajulun yaqulu sabbihu mi'a fayakhuduna mi'a mi'ata hasa wa yusabbihun kabbiru mi'a fayukabbiruna mi'a bil hasa. Yace na gansu sun tara tsakonkwani a gabansu ɗari ɗari, sai wani mutum sai ya ce da su a ce subhanallahi guda 100, sai su ɗiba suna yi suna yi suna yi. Sai ce a ce Allahu akbar guda 100, sai su kama suna yi. Alhamdulillahi guda 100, sai su ce suna yi. Yanzu ana ina so ku gane dan Allah da wa aka yi wannan kisar? Abu Musa da kuma me? Abdullahi bin Mas'ud. Abu Musa ya gani, ya ce Ibn Mas'ud ya je ya gani. Da Allah tasbih ba abu ne mai kyau ba, subhanallahi ba abu ne mai kyau ba, alhamdulillah ba abu ne mai kyau ba, Allahu akbar ba abu ne mai kyau ba. Amma tsarin da suka zo da shi, sai suka zo da mai albid'a al-idafiyya, suka makala abun a masallaci, suka zo da abu sabo wanda annabi bai ce a yi tasbihin da irin wannan tsarin ba, bai ce a yi subhanallahi da irin wannan ba, bai ce a takbirin da irin wannan tsarin ba. A wata riwaya ta Imamu Darimi din ya ce Ibn Mas'ud ya koma gidansa, hankalinsa a tashe, ya je ya ɗauro rawani, ya ɓoye kamarsa, irin rawanin da buzaye suke yi, su rufe fuska su rufe banci. Idan mutum yana so ɓoye kansa haka yake, in ka ɗaure nan ka ɗaure ƙasa, za ka tafi duk inda za ka tafi, ba za a gane ka ba. Na koya ma in kana so ka ɓoye malam, haka za ka yi. Ya fito saboda yana so ya ga wannan mutane mai suke yi. Dan me yasa ya ɓoye kansa? Ibn Mas'ud ya san cewa shi dodon bid'a ne, in sun gan shi bajewa za su yi. Kaji ko? In aikin Allah ne za su zauna? In aikin ƙwarai ne Ibn Mas'ud zai ɓoye kansa? Inda karatun Qur'ani suke zai zo ɓoye kansa don ya je kama su? To illar bid'a kenan, ana sa mata rigar addini sai a shigo maka da ita. Ka kula, ka gane jawabin. Ya shiga masallaci, fa idahum kama wasafa Abu Musa al-Ash'ari, ya same su kamar yadda Abu Musa al-Ash'ari ya sifanta. Yana zuwa sai ya warware rawaninsa gaba ɗaya, ya ce ma asra'a halakatakum, ya ce me ya kai ku da gaggawan halaka haka tun daga yanzu? Ma asra'a halakatakum ya ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wace irin gaggawan halaka ne? Ina so ku gane hadisin. Yanzu tasbihi suke yi, tahmidi suke yi, tahlili suke, amma Ibn Mas'ud ya fassara ya ce halaka. Ka san me yasa? Saboda an shigo da tasbihi da tahmidi ta hanyar bid'a. Ko sallah ce, ko sunanka sallau, ka zo da wata sallah ba ta irin tsarin yanda annabi ya zo da ita ba, sallah ce kai amma za a ce halaka kai. Ko ƙur'ani ka zo kana karantawa, kaga dai ƙur'ani abu ne mai kyau, matuƙar ka juya masa, ka zo da shi ta wani tsari, ka ce a yi shi bayan da shari'a ta ce a yi ba, dole a ce ka zo da halaka. Wannan shi yasa 'yan bid'a suna ke cewa wai Ahlus sunna suna cewa su batattu ne, suna cewa su halakakku ne. Ko ga Ibn Mas'ud ya ga wasu suna tasbihi da tahmidi da wane ne, Kuma ya ce sun halaka. Me yasa? Saboda sun zo da abin ba ta hanyar tsari na ƙwarai ba. Ya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kwanukan da ya yi amfani da su lam tuksar aniyatu lam tuksar, ƙoƙo, kwanan abinci, kofin da annabi ya sha ruwa, ba a ma daɗe ba da mutuwar annabi da barin annabi ba su kakkare ba, ga su ana amfani da shi. Har kun canja addini tun daga yau. Wa siyabuhu lam tubla, sutura annabi bata rididdige ba, bata riɓe ba. Hatta ji'tum bi shay'in ma fa'alahu wala ashabuhu ana Abdullahi bin Mas'ud. Har yau kun zo da wani abu sabo a cikin addini, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. To wannan shine ma'anar biɗa, abin da annabi bai yi ba, abin da sahabbai bai yi ba. Haka Ibn Mas'ud ya fassara ma'anar biɗa, ya ce ni ne dan uwanku Abdullahi ibn Mas'ud, ana sahibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni ne sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Suka ce wallahi ya Aba Abdurrahman ma aradna aw ma nuridu illa alkhair. Wallahi ya Ibn Mas'ud, ba mu yi wannan zikiri ba, ba mu yi wannan tasbihi ba, ba abin da muke nufi in ba alheri ba. To abin da yan biɗa suke faɗa kenan. In ka ce kun zo da zikiri wanda Allah bai ce ai ba, su ce ai alheri muke so. Kun zo da salati wanda annabi bai yi ba, su ce mu alheri muke so. Kun zo da wani ambato wanda bai da asali, sai ce ai mu alheri muke. Kaza ne ba kyau, Allahumma ne ba kyau, salli din ne ba kyau, ala din ne ba kyau, alfati ne ba kyau, lima ugulikan ne ba kyau, kaza kaza kaza, wane ne ba kyau, shi ne ba kyau. Ai abu ne mai kyau. Da ka biɗa, akwai bid'o'in da ake yin su sai a makala su da addini, a makala su da wani abu mai kyau don su samu wucewa, alhali ba su da tushe, ba su da asali. Da ka ya ku yan uwana, ku sani cewa biɗa tana da haɗari ƙwarai da gaske. Biɗa cin karo ne da abin da manzon Allah ya zo da shi. Akwai wani ana ce da shi Zulkhuwaisira, wanda ya fara cin mutuncin annabi, ya zagi annabi, dan biɗa ne. Annabi yayi abu ya ce annabi ba daidai ba. Annabi ne ya raba wani abu, Zulkhuwaisira ya ce ya koma gefe yana gulma, yana cewa hadihi qismatun ma urida biha wajhullah, wannan rabon ba dan Allah akai ba, ba dan Allah akai ba. Wani sahabi ya ce wallahi sai na ga annabi. Manzo Allah ya ce wai hak, wai hak, kai canka, kai asara. Wannan mutum a zamanin annabi yayi, annabi yayi ya ce bai iya ba. To haka dan biɗa yake, annabi yayi ya ce annabi bai iya ba. Me yasa ba za ku bar mutane da salatin annabi ba? Me yasa ba za ku bar mutane da wuridin da manzon Allah ya kawo mutane ba? Me yasa ba za ku bar mutane da sallolin da annabi ya bayar ba? Me yasa ba za ku bar mutane da aurat da annabi ya bayar ba? Me yasa za ku kawo mutane sababbi? Kuna nuna cewa abin da annabi ya zo da shi bai daidai ba ne. Manzo Allah yake cewa wa man ahaqqu ahli al-ardi an ya'dila idza lam a'dil ana. A duk duniya gaba ɗaya waye cancanta yi adalci idan ni Muhammadu ban yi adalci ba? Wani mutum ya tashi cikin sahabbai ya ce ala aqtulu ya rasulullah, ba ni guri in kashe shi ya manzo Allah, mu gama da shi banza kurin. Manzo Allah ya ce ƙyale shi, wannan yana da ƴan uwa, yana da dangi wanda za su zo ta tsatsansa, za su zo suna sallah. Ɗayan ku in ya ga suna sallah wallahi sai ya rena sallarsa da sallarsu. In suna karanta Qur'ani ji za ka yi kamar su aka sauka Qur'anin, amma alqur'anu la yujawizu hanajirahum, alqur'anin a makogoro ne, ƙarya ce kurin. Yanzu wannan abin da nake so yan uwana su gane, wannan riwaya da cikin sunan Darimi da isnadi ingantacce, kaga hakika ya gaya mana blueprint na bidiyo'i da mutane yau suke a masallatai da gidajensu da wurdai da azkar da suke wanda yake ya saba sunna. To wai wannan abin shine mutum zai zo ya riƙe ya makale masa, yana fada da dan uwansa, yana yakar dan uwansa. Da haka bid'a abin ki ne, kuma shi ma'abucin bid'a ya tabbata a hadisi ko ruwan alkausara bai zai sha ba. Manzo Allah sallallahu alaihi zai kori wasu mutane, hadisin Bukhari, zai kore su, za su zo suna ƙoƙarin su sha ruwa a tafkin annabi, zai ce fasokan fasokan, mala'iku ne suka fara koran su. Annabi ya ce ya za ku kore su? Sai mala'iku ce wa manzo Allah fa innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, baka san abin da suka kirkira a bayanka ba. Ahdathu suka kirkira kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar.
Bid'a kirkira ce, bata ce, duk wata bata tana cikin wuta. Da haka musulmi, kar ku bauta wa Allah da bid'a, kada ku yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala bauta da abin da yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai ainihin wato zo da shi ba. Wannan shine saƙon da nake so na isar a wannan masallaci a taƙaice. Wannan shine aqidar musulunci, aqidar Ahlus sunna, tabbatar da tauhidi, koran bid'a, koran shirka, shine zaman lafiya, kuma shine shari'a ta ƙwarai. Muna fatan Allah ya ba mu dacewa. Abinda na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Wannan ne kuskure ko tuntuɓan harshe, ina neman Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa, ya kuma ba mu nasara, ya ba mu dacewa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.